Ita fa duniya kurkuku ce ta mumini. Duk da ya ji daɗi cikinta, inda shi mumini ne, to bai samun sakewa, don ya san jarabawa ce. Shi mumini in an ba shi dukiya, bai ɗaukar don ya fi kowa ne an ka bashi, a zai ɗauki cewa jarrabawa ce Allah ta'ala ya yi mishi. Mumini idan ya ci karo da talauci, to bai zargin cewa wani mai a hasada, bai zargin cewa wani ya hana shi, a zai ɗauka cewa wannan daga Allah ne kuma jarrabawa ce. Bai ɗauka cewa Allah bai son shi ne. An kaɓo hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shin wa cikin mutane wane ne ya fi tsananin jarrabawa? Sai ya ce annabawa. Nace sannan suwa? Sai ce sannan managarta bayi. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sannan managarta bayi. Yace aka zarci kowane mumini gwargwaron imaninsa, a matsa mai wajen talauci har a waye gari bai samun komai sai ɗan riga ita kaɗai wadda zai lulluɓa da ita, ya kece ta, ya lulluɓa, ya rufe al'aurarsa, yana yawo a gari ita ɗaya gare shi. Ɗaya daga cikinsu annabawa har ma suna farin cikin jarrabawa kamar yadda kai kake farin cikin yalwa in ka samu, saboda sabo da ita. Ba abin da ya rage da kai, ya kai bawan Allah, face ka yi koyi da annabawan Allah, ka yi haƙuri ga abin da Allah ta'ala ya haɗa ka da shi na musiba, kuma ka yi kirdadun lada cewa duk wani abin da kake fama da shi fa lada ce take ta zo maka, ana kankare maka zunubanka ne ya.